Kotun Babban Birnin Tarayya Abuja ta soke tuhumar ɓatanci da aka shigar kan Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, lamarin da ya kawo ƙarshen shari'ar da ta jawo cece-kuce a fagen siyasar Najeriya. Kotun Babban Birnin Tarayya da ke Abuja ta yanke hukunci na soke tuhumar ɓatanci da ake yi wa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan bayan da ta tabbatar da cewa tuhumar ba ta da cikakken tushe a doka. Alƙalin kotun ya bayyana cewa hukumar da ta shigar da ƙarar ta kasa gabatar da hujjoji masu ƙarfi da za su tabbatar da zargin da ake yi wa sanatar, lamarin da ya sa kotu ta ga dacewar kawo ƙarshen shari'ar gaba ɗaya. Shari'ar, wacce ta ɗauki hankalin jama'a, musamman masu bibiyar al'amuran siyasa da shari'a, ta jawo cece kuɗi a faɗin ƙasar nan, inda wasu ke kallonta a matsayin matsin lamba na siyasa, yayin da wasu ke ganin hanya ce ta neman adalci. Usman Sagir Abubakar, labaran Garkuwa TV,